To ta faru ta ƙare bayan da shugaba Tinubu ya ba da umarnin buɗe bodar Najeriya da jamhuriyar Nijar tun bayan da aka yi juyin mulki a ƙasar da gwamnatin Janar Abdulrahman Tchiani a yanzu take jagoranta. Barkamu da shigowa cikin shirin na Afirka Hausa News na sharhin manyan labaran Afirka. Kuma muna tare da guda daga cikin masu yi mana sharhi da za mu duba wannan batu. Barka da shigowa kai tsaye cikin wannan shiri.
To barka da warhaka.
To gashi labarin da ke zagayawa a manyan jaridu na Najeriya da manyan jaridu na Afirka har ma da ƙasashen duniya shine yadda shugaba Bola Tinubu na Najeriya kuma shugaban ƙungiyar nan ta raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ya ba da umarnin buɗe iyaka ta Najeriya da jamhuriyar Nijar. Ya ce wannan ya biyo bayan matsayar da aka cimma a taron ƙungiyar na koli, wato ƙungiyar ECOWAS, wanda aka yi a birnin tarayya Abuja a kwanakin baya. Dama dai ana ta raɗe raɗin cewa tun bayan da aka cimma wannan matsaya ba a ga an fara aiwatar da ita ba. To kwatsam sai gashi Bola Ahmed Tinubu ya ba da wannan umarni. Duk da ana ganin matakin na da alaƙa da matsin tattalin arziki da ake fama da shi a nan Najeriya. Kasancewar ita kanta Najeriya tana fama da matsalolinta, to kuma sai ya zo daidai da wancan mataki na ƙungiyar ECOWAS. Ya ka kalli wannan mataki wanda dama ana ta jiran shi a ƙasa Najeriya, ana jira a jamhuriyar Nijar ma al'umma suna jira? Ya kalli wannan mataki?
To za ka iya cewa har yanzu ƙungiyar ECOWAS tana ci gaba da ɗaukar matakai waɗanda za su yi wa Nijar daɗi, su ma kuma su ɗauki matakan da ita ECOWAS ɗin take neman buƙatar su yi, misali sakin Bazoum kamar yadda aka fara yaɗawa a baya-bayan nan kan cewar an fara shirin sakin nasa. Wannan yake nuna maka an kusa watakila ɗinke barakar da ake ta fatan ganin ta tsaya a iya inda ta kai, saboda irin tasiri da ta yi a ɓangarori da dama na rayuwar al'umma, kama daga tattalin arziki da harkokin siyasar ƙasa da ƙasa, musamman tsakanin Najeriya da Nijar, wadda al'ummar ƙasar ita Najeriya ɗin ta arewa suke kallon kusancinsu da ƙasar Nijar na shiga tangal-tangal ko kuma ya shiga tangal-tangal saboda irin waɗannan matakai da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka saboda waccan juyin mulki. Duk makoma ce ta tattalin arzikin ɓangarorin biyu, ita Najeriyar da kuma Nijar, domin akwai alaƙa mai ƙarfi in ka cire batun alaƙa ta auratayya da kasancewar addini guda da al'ada da ƙabilu abin nan iri guda. Ka iya cewa batu na tattalin arziki, alaƙar da ke tsakanin ɓangarorin biyu wani batu ne wanda ya shafi miliyoyin 'yan ɓangarorin. Alal misali, kasuwancin dabbobi da ake yi musamman a lokacin da hidima irin ta sallah ta taso, misali ƙaramar sallah ko babbar sallah, ko ka ɗauka batu na kasuwancin dabino da ke shiga tsakani musamman a yanayi na watan azumin Ramadan, za ka iya cewa akwai miliyoyin 'yan Najeriya da za su yi farin ciki da wannan mataki, sannan miliyoyin 'yan Nijar za su ji daɗin wannan mataki domin an hau wata gaba ta ci gaba da tafiyar da kasuwancinsu yadda ya kamata kamar yadda yake a baya.
Ana ganin cewar matakin daman kamar yadda ka faɗa ya zo a cikin watan azumin Ramadana, amma a gefe guda ana kallon ECOWAS suna yin haka ne domin irin yadda ƙasashen jamhuriyar Nijar da Burkina Faso da Mali suka botsare mata tare da ficewa daga cikin ƙungiyar. Kana ganin wannan ba zai rage tasirin ƙungiyar ta ECOWAS ba, kasancewar kirikiri gashi matsin lambar da suka yi kamar tana neman ta tashi a tutar babu?
Shi yasa ka iya cewar gujewa waccan fargabar ta ficewar ita Nijar ɗin da sauran waɗannan tawagogin nasu da suke fatan wato juya baya daga ECOWAS, tasirin fitarsu a kan ECOWAS, imma ta fuskar rage ƙarfinta na soja ko ƙarfin tattalin arziki ko tasirinta na faɗa aji a siyasar duniya, ya saka idan dai ita ECOWAS ba ta kalli waɗancan buƙatu na halin da Nijar da 'yan Nijar da kuma yadda alaƙar Nijar da Najeriya da sauran ƙasashe makusanta suka shiga, ta kalli mafitarta ta kare waccan tasirin ba wajen ganin ta dawo da hannun agogo baya a sake nazari kan matakan da aka ɗauka akan ita Nijar. Musamman akwai masana da dama na ƙasa da ƙasa da suke ganin irin matakan da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka a ƙarƙashin jagorancin shugaban Najeriya Bola Tinubu an yi matuƙar gaggawa wajen zartar da su ba tare da la'akari da abubuwa da dama da za su iya zuwa su zo. Misali irin batun barazanar ficewar ita Nijar da sauran waɗancan ƙasashe daga ECOWAS ba.
To kamar gashi daga fitar wannan labari yanzu rahoton da muke samu a Najeriya na nuna cewar 'yan Najeriya suna ta murna.
Cewar an buɗe boda, amma wani shakku da ake ci shine ka san daman iyakar Najeriya da ƙasashen duniya a rufe take kan shigo da wasu kayayyaki kamar shinkafa da sauransu. Shin wannan buɗe boda ana nufin waccan rufewar da aka yi ta dawo, ko kuma a'a, kawai dai hulɗa ce za a ci gaba da jamhuriyar Nijar, ba za a ci gaba da shigo da waɗancan kayayyaki ba?
Ka san akwai yarjejeniya tsakanin ƙasashe mambobin ECOWAS. Idan ka ɗauki jamhuriyar Nijar wadda mamba ce a ciki da kuma Najeriya a matsayinta na uwa saboda shugabancinta ne a yanzu haka ke juya akalar ita ECOWAS ɗin, akwai batu na free trade da yake tsakanin waɗannan ƙasashe.
Wato dama ta shige da fice na kayayyakin kasuwanci.
Na'am, to ko da yake daga sauran ƙasashe da ba mambobi ba da wasu nahiyoyin duniya akwai 'yan fasakorin da kan yi amfani da waɗannan hanyoyi da suke na kyauta ake shigowa da abubuwan da ita ƙasa Najeriya ta haramta a hukumance. Amma akwai irin nau'ikan abubuwa da dama da suke na free trade waɗanda ba su shafi wato batun haramcin da ita Najeriya ta yi a hukumance. Misali, kai da koman kasuwancin dabino da sauransu, irin dabbobi da sauran kayan hatsi irin su gero da makamantansu, ko ba lallai ita Nijar ɗin a shigo ba da ita, a'a, daga Najeriya a ɗauka a shigar Nijar. Ko ma ka iya cewa kai da koman da teloli suke yi. Misali, in ka ɗau teloli a Najeriya a baya-bayan nan sun ta yin zarya a jamhuriyar Nijar saboda yadda darajar naira ta karye da kuma yadda sefa in ka je ɗan ƙanƙanin aiki za ka samu kuɗin da in ka dawo ka sauya ka samu wani abu. To wannan zaryar ta telolin Najeriya ko su 'yan Nijar mazauna nan ko waɗanda alaƙar auratayya ta haɗa da 'ya'ya da suka bayyana a ciki, ko waɗanda auratayya ta haɗa waɗanda 'ya'ya sun ratsu, za ka ga kai da komansu ya shafu. To bayan kuma ana maganar batun free trade ne da kuma free movement. Ma'ana ba tare da biza ba za ka je ka shiga Nijar a matsayinka na ɗan ƙungiyar ECOWAS, ba tare da cin abin nan haraji mai tsauri ba za ka shigar da kaya ko kuma ka shigo da su waɗanda a gwamnatance a Najeriya ba a haramta ba ko a Nijar ɗin a hukumance ba su haramta ba. Irin waɗannan ake magana. Illa iyaka abin da yake kawo shakkun shine batun waccan haramcin, misali batun shinkafa da ba a shigo da su daga ƙasashe irin su Thailand da makamantansu, sai ya sanya sakamakon wani tasgaro ko kuma ka iya cewa lam'a a wasu rahotannin wasu kafofin yaɗa labaran a cikin gida Najeriya ya sanya wasu ke gwamutsa abin.
Kamar an ruɗe mutane.
Eh, kamar sun ba sa fayyace wato wace bodar aka buɗe takamaimai. Saboda yawanci mutane suna alƙalanci ne da abin da a aikin jarida ake cewa headline.
Kanun labarai.
Wato kanun labarai, ba sa shiga ciki su karanta me aka faɗa. Tare da cewar su wannan kanun labaran ɗan jarida zai amfani da shi ne don ya ja hankalinka da farko ka je ka ga abin ya dace ka karanta, ka kuma je ka karanta. Don burin shi shine saƙon da ya rubuta maka ka je ya isa gare ka.
Na'am. To kamar gashi dai Najeriya da ƙungiyar ECOWAS ta yi tata, amma ana ganin kamar shirin da sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar suka yi da wasu rahotanni da ke nuna cewar ma a kwanakin baya ana samun kamar cizgunawa ko kuma ɗaukar wasu matakai masu tsauri idan an zo tsallakawa jamhuriyar Nijar ko in an zo shigowa Najeriya a bakin boda. Kana ganin kenan wannan mataki ko kuma wannan mataki zai sa su sojojin su saki bodar domin ya zama da cewa shige da ficen ta ɓangaren Nijar, tunda yanzu ita Najeriya ta buɗe, ya zama su ma sun bashi kamar yadda aka saba?
Eh, ka iya cewa sai daga baya za a ga menene kamun ludayinsu, tunda gwamnati ce ta soji kuma ta juyin mulki, wadda ake ganin akwai abubuwa da dama da za su bi na kama karya ba tsarin maslaha ko siyasa ba.
Kamar babin doka da oda da demokuraɗiyya.
Yauwa. To yadda suka ɗaukaki abin da yadda suka yi tasarrufi da matakin na buɗe boda shine zai nuna makomar yaya tasirin buɗe bodar zai kasance. Shin zai zama tagomashi ne ga tattalin arzikin ɓangarorin biyu ko kuma ma zai zama a banza?
To muna godiya sosai da wannan ƙarin bayani da kuma sharhi a cikin shirin na sharhi manyan labaran Afirka daga nan Afirka Hausa News. Sai ku biyo mu don jin ƙarin bayani a shirye-shiryenmu na nan gaba.